Barkanku da kasancewa da ni a wannan lokacin. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda ya je gida ya faɗa wa Daddy shawararsa. Kin yadda ya yi, da ƙyar ya shawo kansa ya amince. Bayan wata 2, a hankali Kisna ta buɗe marhin bayan mota, ta fito sanye da uniform ɗinta kowa International School da ke Ogba. Tana tafiya cikin sanyin jiki, bata tsaya jiran Muradi da ya rako ta ba. Ta wuce ta yi babban falon gidansu, sannan ta tsaya tsakiyar falon. Kasancewar ganin Daddy da wani baƙo, ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da baƙon da bata san ko waye ba. Ya faɗaɗa murmushi akan fuskar shi yana faɗin, "Zo nan Sakina mu gaisa, ashe haka kika girma?" Ta ƙarasa gaban mutumin sosai tana murmushi. Ya shafa kanta tare da cewa, "Kun gama exam lafiya?" "Lafiya lau," ta bashi amsa. "Da kyau, may God help you. Yanzu in result ya fito me zaki karanta?" "A'a, aure zan mata. Inda ka ganta ɗin nan ba zan bari ta ƙara gaba ba. Masu natsuwa da hankali wanda ba su dame ni ba, ban bari sun ƙara gaba ba sai wannan. Ina, ai ma na yi ƙoƙarin barinta ta rubuta WAEC. Wallahi darajar Aliyu ta ci. If not, haka za ta ƙara rayuwarta." Kisna ta haɗa rai jin abin da Daddy ya ce, sannan ta ce, "To ni karatu zan yi." Mutumin ya riƙo hannunta, "Me za ki karanta?" "Banker nake so na karanta." "That's good, kin ga sai mu tafi London da ke, ki yi karatunki a can." Ta yi tsalle ta faɗa jikin Daddy ta ce, "Don Allah Daddy ka yarda, Allah da gaske zan je, zan tsaya na yi karatu." Murmushi Daddy yayi ya ce, "A'a, aure zan maki ga duk wanda yadda zai aure ki." Nan take ta ɓata rai. "Sadaka za ka yi da ni kenan." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. "A'a, ita ce tafi dacewa da ke." "A'a Daddy, ta fi ƙarfin sadaka. Wannan da kake gani nan gaba sai ta dinga firgita maza. Uncle Bash, ka shirya tafiya da ita," in ji cewar Muradi da ya shigo a lokacin. Ya ƙaraso kusa da Daddy da Uncle Bash. Ya durƙusa har ƙasa ya gaishe su, sannan ya samu wuri ya zauna. Kisna ko kallon inda yake bata yi ba, illa jin haushin abin da ya ce, dan ta san ba ta son shi ya fiye shishigi. "Bari na je na cire uniform." Madadin ta wuce sai ta duka gaban Uncle Bash. "Don Allah kar ka fasa zuwa da ni." Yayi dariya, "Insha Allahu zan tafi da ke. Allah ya sa result ɗinki yayi kyau." Amin ta faɗa tare da miƙewa, ta nufi hanyar ɗakinsa ta faɗa toilet. Ta watsa ruwa ta fito ta tsaya gaban madubi, tana tsana jikinta da tawul. Alhaji Rilwan ya kalli abokinsa Alhaji Bashir ya ce, "Yau ga ɗiyarka ya albarka mai jin magana. Ga ta nan muna ta fama da ita. Yau lafiya gobe aka san haka. Abin dai sai addu'a. Sakina auta, amma duk shirman 'yan fari aka bata. But har da shagwaba. Seriously ina son ka bani ita ta yi karatun digiri ɗinta. A gurina ko babu komai za a samu sauƙin al'amura. Idan bata nan komai zai daidaita da izinin Allah. Ban san tafiyarta saboda bana iya nesa da 'ya'yana. Amma damuwar Kisna ta yi yawa, kullum sai ta saka uwarta kuka. Har yanzu Salaha tana cikin damuwa da kuka. Gaba ɗaya ba ta hayyacinta akan Kisna. Wataƙila barin Kisna ƙasar nan zai kwantar da hankalinta. Bugu da ƙari Muradi ya daɗe yana wannan tunanin a kanta. Alhaji Bashir ya dafa kafaɗan Daddy. "Ka yi haƙuri, kowa da yadda ƙuruciyarsa take, wata rana za ka yi mamakinta. Allah ya sa." A tare suka amsa da Muradi, wanda ya miƙe. "Daddy, ka sa a ranka ƙarshen wannan wahalar ta zo, da zaran ta ƙara girma za ta san ciwon kanta. Wani abin idan an tuna mata sai ta ji haushi." Ya ƙarasa maganar yana tafiya. Daddy ya bisa da kallo har ya daina ganinsa. "Ka ga yaron nan hankali na ya fi kwantawa da shi. Na fi son na bashi auren Kisna akan wani. Sai dai ina tsoron halinta kar ta zo ta dagula masa lissafi. Abin da ba zan lamanta ba kenan a taɓa man Aliyu ina raye." "Kana da gaskiya, duk uba na gari zai alfahari a ce Aliyu sirikin shi ne. Ko ni na daɗe ina masa kwaɗayin mata a gidana saboda hankali da nagarta, uwa uba natsuwa." A hankali suka ci gaba da tattaunawa akan rayuwar duniya har sanda Momi da Zee suka fito. Hannunsa ɗauke da manya-manyan kuloli. "Ranka ya daɗe, ga abincin gargajiya, don na san har ka manta da tuwo, don haka sai a tuna baya." Alhaji Bashir ya yi murmushi irin nasa na manya. "Haba uwar gidan Rilwan, ai idan na manta tuwo zan manta da asalina." Ya ƙarasa magana tare da jawo kulolin abincin. Ya buɗe miyar kuka wanda ta ji kayan ƙamshi da naman ƙaramar dabba. Ɗayan kuma ƙamshin farfesun bindin sa ne ke tashi. Ya saki murmushi, a hankali suka soma cin abinci. Kisna ta shirya cikin doguwar riga baka mai adon duwatsu green, ta ɗaura gashinta da ƙyallen rigar. 'Yan kunnenta kalar rigar jikinta, ta saka takalmi flat. Kai tsaye wurin mai aikinsa ta nufa a kicin. Ta tsaya gaban Asabe mai aiki ta riƙe ƙugu. "Asabe, haɗin salad ɗin dankali da ƙwai zaki min. Sannan ki haɗa min da fruit." Tana gama magana ba ta tsaya jin abin da za ta ce ba. Ta juya ɗakin Momi ta nufa. Saman kujera ta same ta gefenta ta zauna. Ta ɗaura kanta a saman kafaɗan Momi ta ce, "Momi, waye wannan mutumin da ake ce ma Uncle Bash?" Ta ɗan kalle ta. "Abokin mahaifinku ne da suka yi karatu tare tun suna yara."
Bayan sun gama karatu ya wuce London, a can ya haɗa karatunsa. Bayan ya gama, ƙasar ta nemi ya zauna ya mata aiki. A can a ƙasar London ya yi aure. Tun kina yarinya da ya zo bai sake zuwa ba sai yanzu. Kisna ta yi dariya. Momi ya ce da ni zai tafi kuma wai na ci gaba da karatuna a can. Momi ta ce, ai sai daɗin ki ya amince. Zai amince insha Allahu. Ni gaba ɗaya ƙasar ce ta fita min a rai. Ki sa baki ya bar ni. Allah ya sa idan kin tafi ki manta da wannan yaron. Ba amin ba, ta faɗa tana miƙewa tsaye. Bari na je na ga ko Asabe ta gama abin da na sata. Ta soma ƙoƙarin barin gurin. Ai soyayyar Musa a zuciyata mutuka raba, yana nan tamkar rai da ajali. Yanzu zan yi wannan tafiyar ne don na inganta rayuwarmu da shi. Tana wannan maganar ta shiga kicin. Bayan wata 2 jarabawa su Kisna ta fito, a nan aka fara shirye-shiryenta zuwa London tare da Uncle Bash. Duka 'yan gidan suka yi masa rakiya har bakin mota, kasancewa ranar Asabar ce ba aiki, kowa yana gida. Har za ta shiga mota ta yi tunanin ta tafi da waya ko don kiran Musa, don ta san da wuya a bata waya, tunda ta lura har don ta manta shafukan rayuwanta aka barta. A hankali ta fito daga cikin mota. Ina kuma zaki? Momi ta tambaye ta. Akwai abin da na manta da shi. Ta shige falo da sauri ta soma ƙoƙarin cire wayar Momi a caji da ke falo. Sai ga Muradi, tursai ta ja baya ta tsaya saboda ganinsa da ta yi tsaye yana kallonta, sanye da ƙananan kaya masu matuƙar kyau da tsada. Kallon sama da ƙasa ta yi masa sannan ta ja tsaki. Ta ci gaba da cire wayar daga caji. Sautin muryarsa ta ji. Mai zaki da waya? Da hanzari ta miƙe tana kallonsa, idanunta cike da ɓacin rai. Kamar ta yi masa rashin kunya, sai kuma ta kasa. Bata so ya shigo ya iske ta ba, a hankali ta fara magana. Nomba zan ɗauka. Nomban wa zaki ɗauka? Ta sake yin shiru tana dubansa da zaginsa a zuciya. Ina ganin lokaci yayi da zaki manta komai ki fuskanci rayuwarki. Dan zuwa yanzu kin san inda ke maki ciwo. Ke ce zaki gargaɗa kanki ba sai an zaunar da ke ba, ana tunatar da ke. Ba dan yanzu idan aka ce ki saka hannunki a wuta ba za ki saka ba. Wannan shine karo na ƙarshe da wata mu'amala ko halaka da za ta sake haɗa ki da mai kama da ƙaton dawa. Matuƙar kina son zama lafiya da ni, ki lura sosai ki kalli kanki. Kin fi ƙarfin wannan mai siffan ƙattan dawan. Ko maciji zan ce I don't know. Idan lokacin da zaki riƙe wani yayi, na yi maki alƙawarin da kaina zan siya miki duk wayar da kike so, ko da ta kai miliyan 1 ce. Don haka ki dawo taitayinki. Tsaki ta ja a ranta, ta ajiye wayar ta sakar masa harara, ta juya ta yi gaba abinta. Har airport suka raka su, sai da suka ga tashinsu sannan suka dawo. Kowa na yin murna Kisna za ta yi tafiya mai nisa, za ta manta Musa a rayuwarta. Gaba ɗaya suna zaune kusa da Momi akan kujera suna farin ciki. Momi ta dubi 'ya'yanta cike da farin ciki, most especially Muradi. Ƙaunarsa na ci gaba da ratsa zuciyarta. Ta shafa kansu ɗaya bayan ɗaya tana mamaye yi ma Allah godiya da ya azurta ta da kyawawan yara wanda suke ƙaunarta fiye da komai a duniya. Misalin ƙarfe 11 na dare suka sauka a filin jirgin London. Isar ta ƙasar ta haifar mata da farin ciki mara misaltuwa, musamman sadda suka iso wani tangamemen gida mai kama da aljannar duniya. Isar su falo ta shiga zara idanu, tamkar ba dare ba saboda haske. Da gudu kyakkyawar yarinyar Uncle Bash ta fito ta rungume ta, tana faɗin "You are welcome my sister." Matar gidan wanda suke tsananin kama da yarinyar ta jawo ta jikinta. Duk cikin harshen Turanci suke mata sannu da zuwa. Sannan suka nufi katon falon. Kisna ta gaishe su cike da girmamawa, tamkar dama can ta san su. Haka suka hau hira kafin daga bisani aka kawo mata abinci iri-iri. Sai da ta yatsana sannan Kausar ta ja ta zuwa ɗaki, dan nan za ta zauna. Tun a daren da ta sauka ta shaida wa Musa. Ya yi murna sosai, sun daɗe suna tsara yadda za su yi aure idan ta dawo har ƙarfe 2 dare. Rayuwar Kausar da Kisna gwanin ban sha'awa a London. Idan ka gansu tamkar sun shekara da sanin juna, sun saba matuƙa. Har Kisna ta labarta mata soyayyarsu da Musa. Tana hawaye Kausar na goge mata, sannan tana bata haƙuri. Duk da dai ita bata san meye so ba, dan bata taɓa soyayya ba balle ta san azabarsa. Amma tana da yaƙinin Kisna na cikin wani mawuyacin hali wanda ya zama wajibi ta tausaya mata. Mutanen gidan suna nuna mata kulawa da su da ƙauna yadda ya dace. Shi ya sa ma kewar gida bata dame ta ba. Bugu da ƙari tana hira da Musa da wayar Kausar, tana jin daɗin garin sosai. Karatun Kisna ya kankama sosai. Kullum Uncle Bash zai kai su makaranta. Momin Kausar ta dawo da su gida. Babu ruwanta da kowa, karatunta kawai take. Sai dai zuciyarta na Najeriya wurin ɗan Oduduwa. Sai dai ta dawo shiru-shiru babu yawan hayaniya. Natsuwa ya fara zuwa mata. Batun tsokana babu don ba ta da wanda za ta tsokana. Kausar ce ita kuma ta ɗan ja baya da lamarinta saboda yadda ta ga tana biye ma Musa. Don wani lokacin sai dai ka ji Kisna tana nishi a cikin bargo, manne da waya.
San ba ta sake wa samari fuska. Idan kaga tana murmushi to tana waya da Musa ne. Yau ma kamar kullum suna wayarsu ta iske ta da Musa. Takaici ya rufe Kausar, ta miƙe a kufule tana faɗin, gaskiya al'amarinki akwai gyara, sai ki dinga biye ma namiji haka, wallahi zai kai ki ya baro ki. Gaskiya ni bana son irin haka, idan ba haka ba zan faɗa wa Daddy ya faɗa wa Dad ɗinki. Wallahi bana da lokacin soyayya. Ta juya ta fita ta bar mata ɗakin. Ita kuma Kisna ta ci gaba da wayarta. Je ki, wallahi baki da rabo ne, da kin samu kamar Musa da gudu zaki miƙa wuya. Al'amarin Kisna yana ba wa Kausar mamaki. Ta yadda ba ta damuwa da kowa sai kanta da na saurayinta. Hatta mahaifiyarta ba ta neman ta, sai dai ita ta kira wayar Momi ta ce a bata su gaisa. Komai dai Musa. Idan kina son ki hira arziki da ita, sai dai in ya zama na Musa ne. A kwana a tashi babu wuya a wurin Allah, sai ga Kisna ta share shekara 3 a ƙasar London, kuma har lokacin bata taɓa zuwa hutu ba. Ko ta ce za ta zo, sai iyayenta su ce ta zauna. Idan ta ƙare gaba ɗaya, Uncle Bash ya siya mata dan ƙarerriyar waya ya bata, saboda a wannan shekarar za ta rubuta jarabawa ta ƙarshe, wanda daga shi sai Naija. Bayan kwana 2 da gama karatun Kisna, ta fara shirye-shiryen komawa ƙasar haihuwarta. Ƙananan kaya ta siya wa Musa masu yawan gaske. Duk abin da ta gani in dai ya burge ta kuma ta san zai masa kyau, sai da ta saya. Kusan tsarabansa ya fi na 'yan gidansu yawa. Ana gobe za ta wuce kuwa baccin kirki ma ta kasa. Ƙagare take gari ya waye. Washe gari misalin ƙarfe 8 tuni ta gama shirinta. Wasu riga da wando jeans and t-shirt ta saka. Rigar fara sai jan wando wanda ya ɗame ta sosai, sannan ta ɗaura gyale ta yaya kanta. Shi ma ja ne gashin kanta, ya matuƙar shan gyara, ta ɗaure shi da jan ribbon. Ta manna idanunta da baƙin gilas, ta jawo ƙaramin akwatin da ke cike da tsarabar Musa. Ta dubi Kausar da ke kallonsa ta yi murmushi. To ranki shi daɗe, tashi ki jawo man ɗayan akwatin. Lokaci dai na ƙurewa, yau dai zaki bacci lafiya, babu wata damuwa. Kisna za ta koma ga Musa. Gaba ɗaya Kausar ta miƙe, idanuwanta sun yi ja. Tana duba agogon da ke ɗaure a tsakiyar hannunta. Tana masifar ƙaunar Kisna. A ranta matsalar ta dai wannan soyayyar ta ɗaura wa kanta. Suka wuce gaba ɗayansu suka ɗunguma har filin jirgi. A lokacin sauran minti 30 jirgi ya tashi. Kisna ta miƙe lokacin da za ta shiga jirgi. Suka runguma juna, hawayen da Kausar ke faman ɓoyewa ya zubo, ta ce, zan yi missing ɗinki ‘yar uwa, za ki tafi ki bar ni da kewarki. Ita ma Kisna ta ji hawaye ya zubo mata. Baccin lamarin soyayya ta da Musa da babu abin da zai maida ta Naija. A hankali suka saki juna. Suna tsaye jirgin su ya tashi. Zuciyar Kausar sai bugawa take, don sai lokacin ta tabbatar da sun shaku da juna. Suna sauka a filin jirgi wani farin ciki ya kama ta. Ji take tamkar ta shekara 10 rabanta da gida. Bata kira kowa ba sai Musa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ya zo. Cikin ƙananan kaya jajaye, idanun shi manne da gilas. Cikin farin ciki ya ƙaraso inda take. Bai tsaya wata wata ba ya rungume ta a jikinsa. Yana furta, "I really miss you, baby." Ita ma ta rungume shi cikin tsantsan farin ciki. A hankali yake shakar wadataccen ƙamshin turarenta, yayin da ita kuma take shakar ƙamshin turarensa mai gauraye da warin wiwi. Da ƙyar suka saki juna suka fara fira. Yaushe rabo? Lokacin da kayanta suka zo hannunta, lokacin ta kira Daddy ta ce a turo mata direba. Ko cikakken minti 20 ba ta yi ba da gama wayar da Daddy. Ba sai ga wata zankaɗeɗiyar Ferrari ba, farasol sai ƙyalli take. Ta shigo cikin MM2. Ita kanta ba ta yi tsammanin ita aka zo ɗauka ba a cikin motar. Har sai da mai motar ya zaro kyawawan ƙafafunsa, farare tas, jere da zarazaran yatsu, kowanne kwance da gashi. A hankali ya fito cikin sanyin jiki. Idanun mutane da ke kan motar ya koma kan mamallakin motar. A natse ta ga ya fito tare da ciro waya aljihunsa. Muradi ta gani tsaye yana kalle-kalle, da alamun ita yake nema, yayin da wayar hannunta ke ruri. A nan zan ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin Aisha A. Bagudu, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.